Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake zakulo muhimman al'amura don tattauna su, musamman al'amura da suka shafi al'umma na yau da kullum, gami da al'amura da ke da alaƙa da rayuwa ta matasa, inda muke tattaunawa domin ganin cewa mun lalubo bakin zaren ko kuma sama wa su kansu matasan mafita da ma al'umma baki ɗaya. Shirin Dandalin Matasa na wannan mako ya samu baƙuncin ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya, musamman a ɓangaren wato ba da gudunmawa a ƙungiyance, ko in ce ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu da aka fi sani da NGOs, wato Malam Dawud Hassan Musa. Malam Dauda, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin Dandalin Matasa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, shirinmu na yau zai mai da hankali akan wani muhimmin al'amari da yake da alaƙa da halin da ake ciki a yanzu, kasancewar muna yanayi na zamanin damuna. Kamar yadda aka sani, damuna tana zuwa da alkhairai da dama. Hakanan kuma a cikin damuna akan samu matsaloli nan da can, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi, ruwa ya yi gyara. To akwai matsaloli na rushewar muhalli da kuma lalacewar shi kansa muhalli a irin waɗannan lokuta, wanda kuma kamar da muka sani a tarihin Malam Bahaushe yana da wato yanayi da yake wato gudanarwa don ganin cewa an tafiyar da wannan yanayi ta hanyar da ta dace ba tare da an samu cuta ko cutarwa da saukar ruwan sama ba. Akan hakan ne muka ga dacewa tattaunawa game da wato irin gudunmawa da ya kamata al'umma da ma matasa su bayar game da harkar gyaran muhalli. Malam Dawud Hassan Musa, kamar yadda ka sani, za mu iya cewa damuna ta fara kankama.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda a wasu jihohin, musamman jihohin arewacin Najeriya, za a iya cewa abu ya riga ya nisa.
Na'am.
A Kano, ko in ce a jihar Kano wadda take ɗaya daga cikin manyan birane a arewacin Najeriya, za a iya cewa kamar ranar Lahadi zan ce ko ranar Asabar ne, ranar da aka yi wannan ruwan, za a iya cewa ita ce ranar ɗaya ga damuna kenan.
Ruwan dare.
Ya kuke kallon yanayin yadda damuna ta bana take da kuma irin yadda ya kamata a ce an yi mata tanadi?
Wassalatu wassalamu ala khalqi anbiya'i wa mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Duba da yanayin damuna na wannan shekara, idan ka kalli abin, watan ruwan farko da aka yi, za ka ga ruwa ne wanda bai zo da wasa ba.
Na'am.
In fact, tun da ka san mu al'adar Malam Bahaushe, za ka ga ba ma gyaran muhallinmu kafin saukar ruwa, sai an yi ruwa na farko ko na biyu ko na uku tukunna, sannan sai ka ga daga baya mutane mun zo mun fara ƙoƙarin mu ga yaya za a yi mu ga mun gyara magudatan ruwanmu, mu gyara hanyoyi, in ledojin nan na kan hanya da bola shara, mu ga mun ƙoƙarin mu abin nan.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Duba da in ka duba ruwan da aka yi, zan iya cewa na farko a cikin gari, don ba zan ce a cikin ƙauyuka ba da abin nan, wanda dai aka yi wanda ya yi sosai da sosai, ruwan da aka yi na farko za ka ga an yi samu ruwa ne mai ƙarfi.
Mm. Mm.
So kallon wannan shine yake hanga mana cewa insha Allahu da yiwuwar za a iya samun ruwa a wannan damunar mai yawa.
Mm. Mm.
Duba da yanayin, an ce in ka ga yanayin sanyi, wannan ne zai kai ka ga za a yi analysis ɗin cewa za a samu damuna mai yawa.
Mm. Mm.
Eh, so to duba da yanayin wannan ruwan da ya yi, kuma bacin haka aka zo aka sake yi kamar wanda aka yi shekaran jiya da daddare, kaga ba ƙaramin ruwa aka yi ba.
Mm. Mm. Na'am.
An yi ruwa mai ƙarfi sosai da sosai wanda za a iya cewa abin da Malam Bahaushe yake cewa ruwa ya yi gyara gaskiya.
Mm. Mm. Na'am.
Eh.
To masha Allah.
Mm,
Malam Dawud, idan muka kalli harkar wato saukar ruwan sama da ita kanta damuna a fuska ta wato bai ɗaya a yankinmu na wato ƙasa tarayyar Najeriya da musamman yankin arewacin Najeriya da ma wasu sassan da ke da alaƙa da yankuna na arewacin Najeriya.
mm, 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 mm,
Za ka tarar wato Malam Bahaushe yana da wata al'ada da yake yi wadda matasa kan fito kansu da ƙwarƙwatansu, haka nan da wasu daga cikin dattawa da suke da ƙwari a jiki, don ganin cewa sun kyautata magudanan ruwa, sun toshe dukkanin wasu kwazazzabai na wato matattarar ruwa a kan hanya, da ake kiran da wannan tsari da kamar aikin gayya.
mm, mm, mm. Gayya, na'am.
Aikin gayya al'ada ce da kusan za mu iya cewa Malam Bahaushe ya gaje ta iyaye da kakanni, wanda har akwai ganguna, akwai wato busa da dai abubuwa da ake gudanarwa a al'adance don ganin cewa an tarbi ruwa ta hanyar wato yin gyaran da ba zai cutar da al'umma ba.
Mm, mm, mm.
A zamanin da muke ciki a yanzu za mu iya cewa kuna dai cikin matasa, amma za a iya cewa irin wannan al'ada mai kyau ta Malam Bahaushe kamar ta kwanta dama.
Gaskiya ne.
Duba da ba a wato kula da ita kamar yadda aka saba.
Mm.
Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, shi dai misali aikin gayya da kake gani, zan iya tunawa shekaru da ɗan dama lokacin ina yaro, za ka ga iyayenmu, yayyinmu, mu dai ba ma ciki tunda lokacin da abin da zan iya tunawa muna yara.
Mm. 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 Mm.
Za ka ga an yi gangami a unguwa, an zo maganar aikin wannan gayya.
Na'am.
Menene aikin gayya?
Na'am.
Aikin gayya abu ne wanda ka zo na zo, mahaifin wane ya zo, mahaifinka ya zo, mahaifina ya zo, wana, ƙani, kowa da kowa.
Mm. Mm.
Abu ne ba wai na gida ɗaya ba, a'a, na al'umma ne.
Mm.
Aiki ne na al'umma wanda za a zo a haɗu a guri ɗaya don a cimma abun nan a aiki guda ɗaya.
Na'am.
Misali mu ɗau aikin gyaran kwata. A lokacin da na san yadda ake aikin gayya misali a unguwa, tun daga abin da ya daga magidantan zuwa a duk dai wanda dai ƙarfinsa ya kawo.
Na'am. Mm. Mm.
Kai bai ma abin ma aikin gayya bai bar har matan gida. Duba da lokacin zan iya tunawa za ka ga iyayenmu su za su dafa mana, za su dafo abinci, mu kuma za a aiko mu, za mu zo mu kai wajen wannan aikin gayyan.
Mm.
Menene aikin gayya? Inda misali in aka ɗau mu ɗau aikin gyaran kwata, za ka ga ana kwashewa, masu kwasa suna kwasa, masu abin nan, masu in bulan ma ya fashe, masu magina suna ginawa.
Mm.
Akwai masu kiɗa irin kiɗan gargajiya haka wanda suke tsima su kuma wannan ma'aikatan suna yi.
Wanda suke ma'aikata.
Wasu za su fito da ruwa daga gidajensu, wasu za su kawo abinci, wasu za su ba da gudunmawan kuɗi za su kawo.
Mm.
Za ka ga abin gwanin sha'awa an kawo ana ta harko ba sai ka ga an yi aikin da idan misali biyan kuɗi za ka yi, kuɗin yana da yawa, amma gaba ɗaya unguwa za a haɗu ana farin ciki ana nishaɗi, za ka ga an yi wannan.
Mm. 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 Mm.
To wannan shine maganar aikin gayya.
Mm.
Abin da ya sa kusan yanzu zan iya cewa maganan da aikin gayya gaba ɗaya wannan a wasu yaran na yanzu ba su ma san me aikin gayya ba.
Haka.
Duba da abin da zaka in ka duba kamar zumunci ya yi ƙaranci.
Mm.
Abin da nake da nufi da zumunci ya yi ƙaranci ba wai dole sai zumunci na 'yan uwantaka ba.
Mm.
Zumunci na maƙwabtaka ya yi ƙaranci a wannan zamani.
Mm. Mm.
Zumunci na 'yan uwantakan shi ma, zumunci na abokantaka.
Mm.
Misali yau da a layi ɗaya, misali don misali yau ina layi ɗaya, akwai da yawa wanda misali kuna unguwa ɗaya ko kuna layi ɗaya, zai ganka ya ganka ka gan shi ya zai wuce wasa.
Da kasancewar kuma a layi ɗaya, unguwa ɗaya. Mm. Mm.
Duba da wannan zumuncin ya yi ƙaranci.
Mm.
Amma da daga magariba tana yi Kowa yana gida, iyayenmu za a zo a haɗu ko a bakin masallaci ko a abin nan ƙofar wani gida za a kawo abinci.
Mm. Ƙofar wani gida. Mm.
Kai za ka ɗauko abinci ko za a haɗa ka da mai aiki, za ku zo ku kawo wannan abincin, a zo a zauna a ci.
Mm.
Kai kuma za ka je ka zauna da abokanai idan za a tafi makaranta ne, wannan in lesson ne, duk wannan ba komai yake haɗawa ba.
Kaga irin wannan yanayin zai sa wato matashi ya dinga jin cewa ai waɗannan mutanen da ke tare da mahaifina kamar iyaye ne su ma a wajena.
Yau. Na'am.
Hakanan kuma su ma iyayen ganin kai kana wato zuwa, kana ganin su tare da mahaifinka za su dinga jin ka cewa kamar wani ɗa ne a wurinsu.
Mm. Mm. Mm.
Duka babu wannan yanzu an koma rayuwar iyali kenan.
Babu wannan. An kowa nan kawai yauwa. Kuma me ya kawo haka?
Na.
Mun sa neman kuɗi a zukatanmu.
Mm.
Kaga ƙaramin yaro yana neman kuɗi. So to mu koma tambayar da kai mun na maganan yanayin aikin gyaran kwata, ya muke ganin abin nan ɗin zai faru.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan na faɗi definition, na faɗi ma'anar menene, saboda da yawa akwai waɗanda ba su ma san magana a menene aikin gayya ba.
Na'am.
So yanzu mun riga mutane wanda bai sani ba ya san menene aikin gayya. Abu ne wanda za a tara jama'a, gangami wanda za a zo a yi wannan aikin.
Mm. Wani gangami kenan Na'am.
To me ya kawo aka daina yi? Abin da ya jawo baya yanzu shine na ce maka wannan lamarin da yake kawowa, kowa aikin kansa yake.
Mm. Mm. Na'am.
Ba na son yanzu misali aikin kwatan ƙofar gida ma, ƙofar gidana ina jin kyashin in zo in abin nan kawai in na tashi tun asuba na fita nema, ina na da in ka dawo, ina za ka je nema, ina za ka dawo nema, da ka dawo kana gida.
Mm. Ƙyashin ka Mm. Eh.
Idan ka ce misali ka gyara naka, na gaba da gidanka shi bai gyara ba.
Mm.
So to dole sai ka ga gaba ɗaya abin nan ɗin ya zo ya takure, sai ka ga in kai ka gyara wani bai gyara ba.
Mm. Ya takure. Mm. Na'am.
Kuma yau in ka zo ka ce wa maƙocinka da Allah ka zo mu haɗu, zai ce wallahi yau zan je neman kuɗi zan. To sai ka ga wannan abin na neman kuɗi, yanayin rayuwar ta yanzu shine ya kawo wannan abin na gangami na aikin gayya, gaskiya shine ya ja baya.
Mm. Na'am. Mm.
Duba da da idan za a aikin gayya za ka ga gabaki ɗaya kowa zai bar aikin shi, ba za mai zuwa kasuwa ba zai je ba, mai zuwa aikin gini bai zuwa aikin ƙarfi, mai kowa zai haƙura da wannan rana guda sai a zo a yi wannan. To amma yanzu fa ba a yi.
Mm. Wato idan na fahimce ka dai kamar wadatuwa da mutane suke da kawunansu da rashin buƙatuwa izuwa ga nasu ko kuma wato kusantuwa izuwa ga wayanda suke rayuwa tare da su yana daga cikin abin da ya maida wannan al'amari baya.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan muka kalli abin ta wani ɓangaren, Malam Dawud Hassan, misali duk da kana magana ce ta neman kuɗi,
Na'am. Mm.
misali manya-manyan birane irin na tarayyar Najeriya, musamman a yankin arewacin Najeriya.
Mm.
Mu ɗauki misali da irin su jihar Kano, wadda tana daga cikin manya-manyan jihohi da Allah ya albarkata da adadin mutane masu yawa da kuma wato wurare mabambanta kama daga unguwanni da kuma wurare da suke na kasuwanni.
Mm. Mm. Mm.
Dukkanin waɗannan wurare da ake magana a kai matattara ce ta jama'a.
Mm. Mm.
Amma abin mamaki a daidai lokacin da kake wannan magana ta cewa wato mutane sukan gagara biyan yin nasu aikin da yake da alaƙa da gidajensu ma saboda ba su da lokaci.
Mm.
Ba ka ganin cewa akwai sakaci watakila daga ɓangaren su kansu shuwagabanni kama daga kan masu unguwanni ko kansiloli da ciyamomi da ake da su a tsari na dimokuraɗiyya a wajen wato zaburar da mutane da ingiza su don a ga cewa an yi abin da ya kamata?
Mm. Mm.
Duba da akwai rana kacokan da gwamnati ta ware a kowanne wata na ganin cewa kowa ya zauna a gida ya kuma yi wato aikin tsafta.
Mm. Mm.
Idan ban manta ba, kowacce Asabar ɗin ƙarshen wata gwamnati ta ware ta saboda mutanen da ke gida su zauna su gyara mahallansu.
Mm. Na'am.
Ba ka ganin cewa akwai sakaci na su kansu mutane da waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin gabatar da jagoranci wajen ganin cewa sun yi abin da ya kamata a irin abin da ke da alaƙa da harkar tsaftace muhalli?
Na'am, to kaga Malam Muhammad, a gurare da dama ina wannan maganan, da inda na tsinci kaina zan yi magana na akan harkar tsaftar muhalli.
Na'am.
Gwamnati ta yi iyayenta tunda har Ta ware lokaci, ta ware rana, ta ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza na ranar kaza ba ta so ta ga wani ko wata an fita waje, kowa ya dakata ya zauna ya me ya gyara muhalli, a gyara muhalli.
Eh. Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Amma ne sai mutanenmu aka mai da wannan lokacin da aka bayar lokacin hutu.
Na'am.
Wani ya mai da duk ranar ƙarshen Asabar na kowace wata, na kowane wata, kawai lokaci ne wanda zai huta, ba zai samu daman fita ba, gwamnati ta masa dole.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ka duba, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, don ba zan ba gwamnati laifi ba, sabida gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, ta yi bakin ƙoƙarinta, ta kawo wannan lokacin, ta yi provision na wannan time ɗin na rana, ta kawo mana kuma lokaci misali wanda za a yi wannan aikin.
Na'am.
Na biyu, har cikin unguwanni gwamnati take bi, misali 'yan sanda suke bi su ga wani mai sana'a ne ya buɗe su kama shi, wani mai misali shayi ko wani abun sana'a na safe wanda ake da safe waye, ko kuma wani mai abun hawa ne ya fito a kama shi.
Mm.
Ka gwamnati ta yi iya nata wannan bakin ƙoƙarin, duba da kawai ya za a yi wannan abun ya kasance mu ya rage mu namu mu da kanmu, mu al'umma da gwamnati ta ce ta ware mana wannan lokacin, mu za mu yi wa kanmu adalci, mu ga mun yi ƙoƙari mun yi, amma ba a yi.
Mm. Al'umma. Mm. Mm.
Misali wani ya fito ya share ƙofar gidansa daga farko zuwa ƙarshe kawai ya isa, na maƙocin shi ma ya share, ba a ce ka je na wani ba, wani ma ya je, wani ma ya je, da za ka ga abin zai baka a gwanin sha'awa.
Mm. Mm.
Mu da a unguwarmu akwai kwamiti wanda ake na matasa.
Mm.
Wannan kwamitin mu muka haɗa shi duk ranar ƙarshen a ranar Asabar na kowace ƙarshen wata za a zo a zauna, mu muke contributing kuɗin da za a yi, misali bacin kuɗin mu, yes, bacin an je an yi, kowane gida za su fito da nasu sharan, kowane abin nan motar da za ta zo ta ɗauka.
Mm. Mm. Kuka ɗauki Mm.
Mu muke wannan matasa. Lokacin zan iya cewa kaman aiki nauyi bai hau kanmu ba sosai.
Na'am.
Yauwa muna wannan iya matukan bakin ƙoƙarin. To amma duba da yanayin maganar da na gaya maka, wannan ya zame aiki ya mai yawa, wannan ya zame aiki ya mai yawa, wannan a haka sai aka zo wannan ƙungiyar ta zo ta lalace.
Eh. Mm.
Ya za a gyara? Mu yi ƙoƙari matasa, tunda iyaye ba za a sa wannan over age ba, za a kai su ba, ba su ne masu aikin gyara ba, ba za ba ma tunanin su su zo su yi wannan aikin na shara na waye na waye ba a wannan.
Mm. Ai. Mm. Mm. Na'am.
Mu duba matasa yau idan za mu haɗu, tunda muna da ƙarfi, in ba ka da wannan abun nan ɗin, muna da tunani ko kuma muna da kuɗin da za mu yi amfani da shi.
Mm. Mm.
Akwai abin nan a gurare waɗanda na masu bola, za ka iya zuwa ka kira su.
Mm.
Unguwarku misali a unguwa ne, layi ne da ku, za ku iya kira ku ce to duk ranar Asabar na ƙarshen abin nan muna so da Allah ku zo ku yi mana aiki. In kowa yana filin shi ba zai iya ba, kuna da wannan za ku iya ku zo a yi, kowa ya sa ko ma'aikatansa ko kuma shi da karan kansa, kai yau ko yanan gidanka ka share ranar Asabar ka gyara gida.
Mm.
So duk irin waɗannan abubuwan, abin da ya kamata a yi kenan. Menene abin nan? A yi ƙungiya.
Mm.
Idan aka yi ƙungiya, na sha ina yawan faɗin wannan abun, in dai har matasa za a yi wannan, ni kaɗai ba zan iya ba, amma misali na gayyace ka, ka gayyace ni, ka ga wannan ya gayyaci wannan, wannan ya gayyaci wannan, idan muka zo muka haɗu, wani ko abin nan idea ya bayar, misali ya ba shi tashi gudunmuwar, ba sai ya zo ya aikin ƙarfi ba.
Na'am. Na'am. Ya ba da tashi gudunmawa.
Akwai wanda shi ba shi da abin da zai bayar, amma me zai kawai faɗi da baki, wani kuma zai ba da kuɗi, wani kuma zai zo da ƙarfi, sai ga an haɗu an cimma gaci.
Mm. Zai iya ba. Mm. An yi abin da ya dace.
Yawwa.
To Malam Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Baya gaskiya ne.
To Malam Dawuda Hassan, a ɓangaren wato ita hukuma kamar yadda kai magana ta ba da gudunmawa a kan harkar gyaran muhalli wanda ke da alaƙa da al'umma a cikin gida.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Duk da cewa idan muka kalli wasu manya-manyan kasuwanni a jihohinmu na arewacin Najeriya da ma watakila maƙwabtan ƙasashe, za ka iya cewa akwai ƙungiyoyi ko kuma hukumomi na musamman da gwamnatoci ke sawa wanda suke karɓar haraji daga ɓangaren su 'yan kasuwa.
Mm. Mm. Mm.
To amma ba mu sani ba shin ba ka ganin cewa ya dace yadda aka samar da Harkar wato hutun nan na kowanne wata a
Sanitation kenan.
ƙarshen wata, ya zamana cewa an yi gangami na tsaftace muhalli wanda a turance kamar yadda ka faɗa ake kiranshi da sanitation. Ba ka ganin cewa ya dace a ce an samar da irin wannan hatta a kasuwanni, musamman manya-manyan kasuwannin da muke da su sukan yi kuka matuƙa da rashin magudanan ruwa?
Kasuwanni.
Hasali ma wani lokacin za ka tarar idan an yi irin ruwan nan mai ƙarfi, kamar yanzu misali galibin ruwan da ake yi a jihar Kano, za ka tarar an fi yin shi da daddare.
Gaskiya ne.
To akwai lokacin da nake cewa wato akwai hikima ta Allah a cikin wannan. Za ka tarar jihar Kano da yake kamar wata cibiya ce ta kasuwanci, Allah baya saukar da ruwa sai dare.
No, no.
Ka fahimta?
No.
Sai wani ya ce mun to ai 'yan kasuwa ko babu abin da yake wato sa su fargaba da faɗuwar gaba irin ruwan dare.
Sai gaskiya ne.
Me yasa? Saboda ba magudanan ruwa. Har yake bani misali da cewa akwai wane da wane da wane wa'yanda sakamakon irin wannan ruwan da ake na dare ya zama na cewa wato shagunansu sun lalace gabaki ɗaya, ta inda wato kadarorinsu da sauran abubuwan da suka aje sun gurɓace, ba za su yi amfanuwa da shi ba ko mutane su zo su siya su amfana da shi. Ba ka ganin akwai shi ma sakaci watakila da ya kamata a ce an tsinkayar, sawa'un ta ɓangaren gwamnati ne da su kansu ƙungiyoyi na 'yan kasuwanni da ta hanyar ai abin da ya dace?
To, na san mutane za su dinga ganin kamar ina in aka yi maganan gwamnati ba na cewa laifin gwamnati kai tsaye.
Mm. Na'am.
Har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah, laifin mu ya fi yawa akan laifin gwamnati.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Bari in baka misali. Laifin gwamnati
Mhm.
ta ba ta yi mana magudanan ruwa ba misali, ko?
Na'am.
Ko kuma ta yi amma ba babba ba.
Eh.
Dole misali yauwa ba ta kula da shi.
Ko wataƙila ta yi ɗin amma 'yan kasuwan sun zo sun ɗoɗɗora.
To ai ban zo nan ba, shi yasa na ce laifinmu ne tukunna.
Yau. To, to, to.
To da suka yi gwamnati da ta zo ta yi misali da laifin gwamnati da ta tashi yi misali sai ta yi babba, to sai ta yi misali daidai ɗan ƙarami.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Amma mu 'yan kasuwanmu babban abin da yake faruwa, ga shagonka, a gaban shagon aka yi hanyar magudanar ruwa, sai ka ga mutum ya saka tebur a kai, ya yi slab.
Na'am. Mm.
Bacin ya yi slabin na saman magudanar ruwan, sai ya zo ya ɗora tebur.
Mm.
Idan ya ɗora tebur, akwai ledan da ake shan na pure water, ka san shi yana da bala'in illa.
Eh.
Ledar pure water, ledan da ake zuba kaya, baƙan leda, ledan da ake abubuwa, duk dai anything leda.
Mm. Wataƙila ma wani lokacin za ka tarar su mutanen su za su ɗebo shara ta shagunan su da abin da suka ci su zo su tattare su a gefen magudanar ruwa.
Su ne yawwa. To idan aka share, idan aka share misali yau na zo na fito da shara, maimakon da na fito da wannan sharan, akwai abin da gwamnati take fitowa take abin nan na ɗan wannan abin ajiyewa.
Mm. Mm. Na'am.
Yawanci a kasuwa za ga akwai, amma sai ka ga har ga Allah mutanenmu in aka ɗebo wannan sai a ɗan ajiye a bakin shago, jiran lokacin da har masu kwasan bola za su zo. Abu ne na mutane da yawa, wannan ya zo ya buga, wannan ya zo ya cilla, sai magudanar ruwan nan ya cike. Lokacin da za a fara ruwan sama misali, kamata a ce wata guda kafin a soma ruwa, a ce 'yan kasuwanmu sun zo sun yi aikin gayya, an kwashe wannan ledar.
Mm. Na'am.
Ba za a yi ba ana jiran gwamnati.
Mm.
Ba kayan gwamnati ba ne a cikin abin nan ɗin nan.
Mm.
Dukiyanmu ne, dukiyanka ne, dukiyan kowa ne wanda suke da shi.
Haka ne.
Ya kamata gwamnati ce za ta zo ta gyara maka magudanan ruwan, ko kuma a'a kai ne za ka yi da kanka.
Mm.
To ba a yi. Laifin waye daga ciki? Ka ga laifin 'yan kasuwa ne.
Laifin haka ne.
Laifin 'yan kasuwa ne saboda yawanci su suke gine saman magudanan ruwanmu. Idan suka gine ko kuma suka sa shaguna ko kuma aka yi wannan abin da ake kira extension. Misali ni ina da shago sai in ba da hayan gaban shagona, akan magudanar ruwa aka yi shi.
Na'am. Eh.
Shi kuma da ya sa tebur sai ya rufe.
Eh.
Babu inda misali iska zai shiga cikin kwatar ko kuma abin nan, ko kuma misali idan ledoji ta cunkushe ba inda za a shiga aje a kwashe.
Ta
Sai ka ga mun ta ina in ruwa ya zo ta ina zai fice.
Mm. Dole yayi wa kansa hanya.
Dole ruwa ya wa kansa hanya, dole ka ga an samu wannan ɓarnan.
Ya yi ɓarna haka.
Yawwa, to wannan shine gaskiya, ba laifin gwamnati ba ne, laifin abin nan.
Mm.
Sai kuma ta inda zan iya cewa da kwai laifin gwamnati, kamar ma'aikata masu wannan aikin shara.
Mm. Mm. Mm.
Har ga Allah, duba da yanayin yadda gwamnati take biya, take kula da su, ba ta kula da su a yanayin tsarin yadda ya kamata.
Mm. Mm. Na'am.
Har ga Allah, kamata a ce masu irin wannan aikin gwamnati su ma gwamnati ta dinga kula da su na farko.
Mm.
Na biyu, ma'aikatan ai 'yan kasuwannin su ma su dinga kula da su.
Mm. Mm.
Ba wai gwamnati ba ne komai.
'Yan kasuwa ma suna da damar da za su samar da wasu wato ma'aikatan tsafta na musamman.
Sosai ma, sosai ma kuwa.
A ce misali a manya-manyan kasuwannin da muke su, misali kamar muce Kantin Kwari, su samo wata yawwa, yawwa.
Mhm. Kamfani, akwai kamfaninnika masu aikin shara suna nan waɗanda
To idan ana samun irin wannan wataƙila za su taimaka wajen tsaftace muhalli.
sosai ma, sosai ma.
Malam Dawud, afuwan, duk da gashi abubuwa sun fara yawa kuma akwai alamun da abubuwa da dama da ya kamata mu tattaɓa game da shi wannan maudu'i.
Mm. Na'am.
Amma akwai wanda ya turo min saƙo.
Na'am.
Akwai saƙonni kusan zan iya cewa kamar guda biyu wanda na iya ɗaukowa.
Mm. Mm.
Akwai Auwalu Gaye daga tashar Unguwa Uku.
Na'am.
Tashar Unguwa Uku da za mu iya cewa tana da ɗaya daga cikin manya-manyan tashoshi na jihar Kano.
Mm.
Da yake cewa gaskiya batun gyaran muhalli a wuraren sana'a da kasuwanni abu ne mai matuƙar takaici.
Mm.
A duba da galibi mutanenmu da ke sana'a ko harkokin kasuwanci a waɗannan wurare ba su damu da gyaran waɗannan wato mahallai ba da kuma magudanan ruwansu.
Mm. Mm.
Misali, ni daga tashar Unguwa Uku nake, amma abin da na lura da shi shine tashar Unguwa Uku tana ɗaya daga cikin tashoshi da take tattare da matasa da dama da kuma wato majiya ƙarfi.
Mm. Mm. Mm.
Amma a kowace damuna, duk shekarar da aka ce damuna ta kama, akan samu lalacewar hanya har ta kai ga mutane ba sa iya shigowa wannan tasha domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Kai su kansu masu motocin ma fita gefen titi suke yi don yin lodi. Shin ba zai yiwu gwamnati ta ɗauki matakin da ya kamata ba ko kuma ta karɓe gudanar da irin waɗannan wurare don wato a samu ingantaccen yanayi a irin waɗannan wurare da ke tattare da ɗaruruwan mutane da ake amfanuwa da shi? A wannan kiran Auwalu kenan, Auwalu Gaye daga wato tashar Unguwa Uku kamar yadda na gani.
Mm. Mm. Na'am.
To akwai wani kiran mai kama da wannan da yake da alaƙa da harkokin dai wato magudanan ruwan.
Mm. Mm.
Ka san abin ne idan ka kalle shi ta kowace irin fuska za ka ga cewa kamar akwai sakaci na gwamnatoci, akwai sakaci na al'umma, sakaci na al'umma da su kansu watakila mutanen da ke rayuwa a waje.
Mm. Mm.
Yanzu misali idan ka tafi a irin wannan saƙon da shi wannan ya turo, idan ka tafi misali hanyar Hotoro kamar bypass na Badawa, hanyar bypass na Badawa tsakanin wuraren hanyar Culan nan zuwa abin da ya tafi har
Mm. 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 'Yan kaba?
wajen 'Yan Kaba ko kuma sabuwar unguwar nan da ake kiranta da Ladanai.
Ɗauki lada ne.
Za ka tarar al'umma sukan fito da datti ko in ce shara suna zubarwa a tsakiyar titi.
Mm. Mm. Mm.
Titin nan na bypass za ka ga hanyar ta lalace ga wari, sannan kuma gashi titin ma ya fara ruɓewa sakamakon irin wannan abubuwan da ake.
Mm. Mm.
Za ka ga kamar ba gwamnati, al'umma su ne suke abin da suka ga dama.
Mm. Mm.
So,
Maganar da yake na maganar tashar Unguwa Uku, gaskiya ni zan iya cewa saboda na san tashan Unguwa Uku, duk wanda ya shigo jihar Kano ta hanyar Zaria za ka ga banda tashan Na'ibawa sai tashar Unguwa Uku.
mm, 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 mm. Na'am.
Yauwa, tasha ce yau ita ce yauwa ta kusan ta farko.
Hasali ma ita ce ta farko ma zan iya cewa. Eh,
Za ka ga tasha ce wacce tana ɗauke da matasa da dama, tana ɗauke da mutane da dama, sannan wanda suke cin abinci a gurin.
mm. Wanda suke cin abinci a. Mm,
Sannan kuma tasha ce wacce ta haɗa ba wai iya harkan motoci ake a wajen ba, a'a, Ana yin harkar mota, ana kuma yin kasuwanci, sana'o'i.
mm, Sana'o'i haka. Mm.
Yawwa. To me ya faru, me ya haifar da wannan lalacewar tashan?
Mm. Mm.
Abu ne guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Na farko, duba da irin gine-ginen da aka yi a tashar.
Mm. Mm.
Za ka ga an yi plaza-plaza haka manya-manya, an yi shaguna manya-manya a cikin tashar ko kuma akan hanyar da za ta kai ka ga tashar, amma ne babu hanyar magudanar ruwa.
Mm. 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 Mm.
Ka kashe kuɗi sama da naira miliyan 20 ka gina gini, ka yi gini, amma ka kasa fitar da aikin kwata wanda ba zai wuce ya kashe ka lalata naira 200,000 ba watakila.
Mm.
Wannan abun shi ya kashe cikin tashar Unguwa Uku na farko, ka fahimta?
Mm. Na'am.
Sannan na biyu, su masu 'yan kasuwan ɗaiɗaiku, wanda misali masu sai da abin nan, 'yan kasuwa dai ɗaiɗaiku wanda ba su da shago, waɗanda su masu zagaye da abin nan, su ma sun yi contribution na me, na wajen lalata cikin tashar Unguwa Uku.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sannan na uku, su kansu direbobi, tunda wannan tashar ba titi ba ne, ba kwalta ba ne gaba ɗaya a cikin tashar, a'a, ƙasa ce.
Mm. Mm.
Da zarar an yi ruwan sama, in ruwa ya jiƙa, mota ta hau kai ta bi, in akwai rami guri zai buɗe, sai kuma me, sai a samu kwazzaɓai, sai kuma gurin ya caɓe.
Mm. Mm. A samu kwazazzabai sosai. Mm.
Ana karɓar revenue a cikin wannan tashar, ana karɓar, ko in ce ana karɓar revenue, bari in tsaya iya nan.
Mm. Mm. Mm.
Ina kuɗin revenue yake?
Mm.
Ka fahimta ai?
Na'am.
Me revenue?
Mm.
Abu ne wanda haraji, ana karɓar haraji.
Mm.
Haraji an yi shi ne, an karɓe shi ne saboda a maka gyara.
Mm.
Ina aikin gyara? Ka fahimta ai? So duba da misali yadda yake cewa akwai matasa, akwai waye, akwai waye, ya kamata gwamnati ta kalli abin.
Mm.
Yes, wannan muna jan hankalin gwamnati da ta duba ta kalli.
Wataƙila wannan misali ɗaya ne a cikin ɗaruruwan wurare da ake da su.
Misali ɗaya ne a cikin ɗaruruwa, yauwa, misali ɗaya ne a cikin abubuwa da dama da dama, wanda misali gwamnati ta dubi waɗannan abubuwa guda biyu ko guda uku da na ambato.
Mm. Mm.
Idan gwamnati ta kalla, za ta sai gwamnati ta tilasta ma waɗanda suke da alhakin wannan abu, misali masu karɓan harajin gurin, sai ina aikin yake, ina harajin yake wanda ba a ganin shi a ƙasa.
Mm. Mm. Na'am.
Masu shaguna da suka zo suka yi shaguna ba tare da magudanan ruwa ba, ba su fitar ba, yaya za a yi?
Na'am.
Akwai yan land, akwai masu a kula da harkokin abin nan, gine-gine na abin nan, ina suke?
Gine-gine.
Su zo su kalla, su kallon mu abin nan din.
Mm.
So a gurguje, Malam Awal Gayu, wannan abubuwa guda uku muna kira da gwamnati ta duba idan akwai yiwuwar a samar da gyaran, gwamnati za ta yi insha Allah.
Mm. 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 Samar da gyara. Mm.
Sai magana ta biyu da wanda yake cewa ya kamata in akwai yiwuwar gwamnati ta samarwa da misali 'yan Kano, gwamnatin jihar Kano ta samar da wace gwamnatoci, yawa, gwamnatoci gaba ɗaya, misali ba ma na Kano ba gaba ɗaya, gwamnatoci na jiha, na jihohin ƙasar nan, ta samar da misali wasu ma'aikata, yawa, wasu hukumomi na musamman, kamar misali
Mm. Ai gwamnatoci ma ce. Eh. Hukumomi na musamman. Ka san kanta karotan da ya ba da misali da ita, wataƙila ɗan Kano ne, akwai ta irin su Zamfara, za ka ga an ce Karota da sauran wurare.
yawa, shi yasa na san su da dama, na rota, Karota da dama akwai su, yawa.
Na'am, to ga kira ya fara shigowa Ruji.
Ok.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, malam, barka da zuwa. Suna da inda ake kira.
Sunana Mustapha, ina kira daga garin Daura, jihar Katsina State.
To masha Allah, Malam Mustapha, da fatan ka ji abin da muke tattaunawa a kai.
Wallahi na ji abin da kuke tattaunawa, masha Allah. Abin maudu'in da aka ɗauko, gaskiyar lamari wannan zai zaburar da matasa da kuma al'ummar cikin unguwanni.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Gaskiyar lamari wannan abun wani abu ne wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke cimin tuwo a cikin ƙwarya.
Na'am.
Na'am.
A hakikanin gaskiya, abin da ya kamata aikin tuwa
Mm. Na'am.
magudanar ruwa da wuraren zubar da shara, in har zai zamto cewa sun cika.
Mm.
To ai abin da ya kamata, kada wai wannan al'ummar su zuba wa gwamnati ido su ce kawai suna jira har sai gwamnati ta zo ta yi masu.
Mm. Mm. Mm.
Na'am.
Mm.
Aikin kowa ya yi ƙungiya a cikin wannan unguwar, tun daga kan matasa, yara da kuma dattawan cikin unguwa, a zo a ya ce ko a samu Sauƙin rayuwa, ruwa ya wuce, sauro ya yi sauƙi, wari ba zai dinga damun jama'a ba.
Na'am. Mm. Haka ne. Eh. Mm.
Na'am.
Gaskiya ne.
Hakikanin gaskiya, Allah ya saka da alheri da wannan maudu'i da aka ɗauko, don ko zai amfani mutane da yawa insha Allah.
Amin, amin.
Kuma ina
Masha Allah.
Insha Allah.
ƙara kira ga matasa na cikin unguwanni da kuma dattawa akan cewa su zuba ido da Allah akan yadda kada a zama duk malalata ga baki ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
A dage da share wannan magudanan ruwa da kuma kwashe wuraren zubar da shara.
Na'am.
A riƙa yi ko da ranar Asabar ne ko wata rana ne da suke ganin suna da lokacin da za su iya bawa awa 1, awa 2, alabashi wani sati in ya kewayo sai a sake jonawa daga inda aka tsaya daga nan har a cimma gaci.
Eh. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
A daina cewa sai an zuba wa gwamnati ido kawai,
Na'am.
Na'am.
Haka ne.
wai gwamnati kawai za ta zo ta yi muku wannan, ai har sai cuta ta illata ku da sauro da wari da cututtuwar wurin magudanar ruwa da abubuwa.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Eh. Haka ne Malam Mustapha.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Na'am.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai Malam Mustapha, da fatan matasa sun ji wannan kira naka da su kansu hukumomi da Allah ya ɗora wa nauyin ganin cewa sun gyara wato waɗannan matsaloli da kuma kyautata rayuwa ta al'umma.
Assalamu Insha Allah.
Na'am.
A Malam Dawud Hassan, kana maganar wato ganin cewa an samar da ita wannan ƙungiya.
Na'am. Yawwa a.
Wataƙila irin waɗannan abubuwa wato abubuwa ne masu sauƙi da idan gwamnati ta ɗauke su, kuma yadda misali ake tare mai mota idan ya karya doka ko ya yi lodi ya ba da haraji, idan ya zama na cewa ka yi gini ba ka yi hanyar ruwa ba, a karɓi kuɗin a zo a yi maka ginin, ko kuma a karɓi kuɗin idan kwata akwai ta ka barta ta toshe ta zama daidai da ƙasa, a zo a buɗe, kamar gwamnati ta taimaka wa kanta ne, ta taimaka wa al'umma.
Yawwa. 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 Eh.
Kuma idan ana aikin yadda ya kamata, wataƙila babu wanda zai yi kuka a kai. Kaga ta wannan hanyar ma matasa za su samu aiki, gwamnati za su samu kuɗin shiga.
Masha Allah, masha Allah.
A wannan kira da Auwalu ko Yusuf Ibrahim a kira ne mai kyau matuƙa. Ga wani kiran ya shigo, bari mu ji wanda yake kira.
Gaskiya kira ne.
Assalamu alaikum, suna da inda ake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am malama, sunanki da inda kike kira?
Sunana Mama Hafsa daga Bauchi.
To malama Maman Hafsa, shin a garin Bauchi ma kuna fama da irin waɗannan matsaloli na toshewar magudanan ruwa?
Wai ana fama da shi.
To malama Maman Hafsa, da fatan dai kin saurari duk bayanin da aka tattauna.
Eh, na fahimta, na kuma mun ji daɗi, muna kuma gode wa Malam Dauda da gudunmawar da ya bayar.
Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya.
Alhamdulillah, masha Allah. To malama Maman Hafsa, akwai kiran da zaki musamman game da matasan ku na jihar Bauchi da ma watakila hukumomi don ganin cewa an magance matsalar muhalli, duba da irin matsalolin da ke tattare da lalacewar muhallin a duk sanda ya gurɓace?
Yau, eh, ni shawarar da nake bayarwa nan shine wani abun yakan faru daga gida ne, an aka faɗakar, a faɗakar da ma al'umma su fahimci ma tukuna muhimmancin shi tsaftar ma tukuna.
Mm. Na'am. Mm, na'am.
Gaskiya ne.
Ba ma wai sai lokacin damina ya zo ba, shi tsaftar da kansa tun kafin damina ya zo a faɗakar waɗanda suke da hannu da akan abun ɗin su faɗakar kamar su KWASATMA, su BASEPA hakan nan, akwai ma'aikatan kiwon lafiya ne abun nan lura da shi abun da ya shafi muhalli.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Muhalli, na'am.
A ƙara abun nan a faɗakar, bayan an faɗakar kuma a yi ƙoƙarin a sake ɗan ba da, a ce kamar a kafa doka sosai kan ina yin duk wanda bai bi doka ba, ce yanzu za a bi gida kamar yadda ake yin duba gari da za a zo na bi, za a yi inspection ɗin gida, a yi inspection ɗin kuma anguwanni.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To in Allah da har ana duba ana bin dokan da irin yadda da za a ce duba
Gaskiya ne.
Mm.
gari, malamin duba gari zai su je anguwanni, su je kasuwanni, ana bi su hatta local government za a je a yi.
Na'am. Haka ne.
To insha Allah ina gani an faɗakar kuma ana kuma an ba da kayan aiki, insha Allah wa'annan abubuwan za a samu saukin su.
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Na'am, na'am.
Sabida ba ma wai kawo ambaliya kawai a damina ba, a'a, akwai cututtuka bayan haka, su kwalara, su lassa fever, duk a rashin gyara muhallinmu yake kawowa.
Na'am.
To haka ina kira ga gwamnati a ƙara ma'aikata,
Mm. Mm.
kayan aiki a samu a BASEPA, a kuma faɗakar, a education ɗin mutane, don education in mutum ya riga da ya san illan abu, to insha Allah a jikinsa zai fara gera gidansa da ɗakinsa tukunna da anguwansa kafin ma ya gera cikin community.
Na'am. Mm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Na'am. To muna godiya ƙwarai Maman Hafsa daga jihar Bauchi.
Da fatan waɗanda ke da alhaki game da harkar muhallin sun ji wannan kira da kuka yi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam Dawud.
Amin, amin, mun gode.
Masha Allah. Kusan zan iya cewa mutane gaba ɗaya abin yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Wallahi.
Gashi dai mun ɗauko bayani kuma kira na ta shigowa, kamar na ga kana da abin da kake so ka faɗa.
Eh, maganar da nake son yi, ka gane, gaskiya har ga Allah, a Malam Mustapha ya kawo, ina ga Malam Mustapha ne wanda ya magana akan ya kamata a kawo.
Eh, ga wani kiran ya shigo, bari sai mu tattara sai mu ba da.
Ok, to sai mu haɗa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum. To ina ga na'am, bismillah malama, suna da inda ake kira.
Wa alaikum salam. Suna na Maman Jidda daga Jos.
To malama Maman Jidda daga Jos.
Yawwa, ni kira na zan yi ne a kan iyayenmu mata na gida.
To.
Da zarar kin ga ruwa ya zo haka ko hadari, sai a ɗiba shara a ba ma yara su je lambatu su zuba, wani lokacin ma ba za a
Eh, na'am, na'am. Mm.
haka sharar nan zai zauna, ko in an zo an yi ruwan ya je ya tara magudanar ruwa, duk ya ambaliya ya ja ma mutane damuwa.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne Maman Jidda.
To shi ne wannan kiran da zan yi, ko su buɗe bayan gida haka sai su ga yana tafiya a ƙasa.
Eh, na'am.
In ba a yi ruwan ba wari duk ya cika mutane, ga cuta duk ya zuba wa mutane.
Eh. Mm. Kin san magidanta suna yawan kuka da mata, musamman wajen wasu idan sun yi wanke-wanke, duk wani dagwalo da ledoji sai su kora ruwa kawai su tura su ta makwarariya, suna ganin makwarariya tana da girma. Alhalin duk shara duk ƙanƙantarta idan ana tura ta yau da gobe yau da gobe za ta iya cunkushewa ta zo ta rufe mahallin, sai ki ga an yi ruwa gidan ruwa baya fita yadda ya kamata.
Haka ne.
Wannan kira naki na da matuƙar muhimmanci Maman Jidda.
Haka ne.
Muna godiya kuma muna fatan 'yan uwanki mata sun ji wannan kira. Musamman ma kuna daga cikin waɗanda ke bibiyar wannan tasha, wato ina nufin mata ke nasa daga cikin masu bibiyar wannan tasha ƙwarai da gaske.
Yawwa, to mun gode Allah.
Allah ya saka da alkhairi Maman Jidda.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Yawwa, sai an jima.
Na'am, masha Allah. Muna godiya ƙwarai. Na'am.
Gaskiya ta kawo point mai kyau wannan, wallahi tallahi.
Da
Amma kafin nan tukunna, maganan ƙungiya, gwamnati ta duba wannan abu na samar da hukuma, duba da na ga amfanin yawwa wa'annan ka bar su, a bar su yawwa.
eh, mm, eh, samar da hukumar, eh, duk da cewa akwai REMASAB wanda amma a bar su daban, su kamar su masu kwashe shara ne, wayancan wayanda za su dinga bi.
Su ayoyi masaf in ka duba misali na Kano, a misali dai masu abin nan na kwashe shara, in ka kalla ai suna su.
Eh, eh, eh. Na'am, ga wani kira ya ƙara shigowa.
Okay, to bismillah.
Na'am, salamu alaikum. To ina ga kamar katsewa ne. Bismillah.
Okay, so idan ka kalla, in ka duba za ka ga suna su wannan ai su zo su kwashe ne.
Eh, mm, mm,
Gwamnati ta samar da misali kamar yadda 'yan Karota aka ba su dama su kama mutum su yi displashi misali, saboda wannan abu ba ƙaramin abu ba ne.
mm, mm, mm.
An ce annazafat minal iman, ko ba haka ba?
Minal na'am.
Idan ka kalli wannan abun yana
Tasiri.
da tasiri kuma yana da cin rai.
Mm,
Saboda me? Yau aka ce an sa mana misali doka, mu haka muke, zan iya cewa 'yan Najeriya zan ce haka muke, sai an misali kamar ɗau bulala tukunna an riƙe a gabanmu a ce to je ka, sannan muke zuwa.
mm. Eh, sannan doka take aiki.
Duba da yanayin yadda ake tuƙin mota a jihar Kano da, amma zuwan 'yan Karota da dama da dama mun gyara tuƙinmu.
Mm, mm, mm.
Da za ka ga traffic light kawai fiyu za ka zo ka wuce, amma yanzu ɗan Karota an ka ga riƙe ma wannan goron, za ka ga mutum ya tsaya, ko babu mutum sai ya tsaya.
Ɗan sanda wani iri zai shiga gaskiya ne.
To gwamnati ta samar da irin wannan ƙungiyar, misali kaga matasa za su samu aiki, ko in ce mutane ma in general, da maza da mata duk za su samu aiki.
Mm, mm, mm. Na'am.
Misali a samar da irin wannan ƙungiyar wanda misali a kowace unguwa, misali kowane local government, misali a local government kaza, a ce ga office ɗinsu, ga irin yanayin mutanen su za su bi discipline su, sai su zamanto kamar discipline masters na masu harkar shara.
Mm, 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 mm,
Idan aka zo gida aka ga ba ku yi shara ba, ku da ai kamar ana yi, in aka zo aka ga mata su shiga ciki su buɗe bayan gidanki, ya aka yi baki gyara ba, kaza kaza, an ci taronki.
mm,
Ka gane, a ba su fawa, in Allah su yadda za a gyara.
mm, mm,
Na farko kenan. Sannan na biyu, maganar da Maman Jidda take yi na maganar masu iyaye masu ɗora ma yara bola dab da In aka ga hadari sai a zo abin nan.
mm, mm,
Kamar misali a irin garrukan da na sani, kamar a irin su Niger, irin su irin garrukan dai waɗanda zaka ga suna da magudanan ruwa kamar Bega kenan.
Manya kenan.
Zaka ga da ruwan sama ya zo sai ka ga an ce oya maza ɗauki sharan nan je ki kai ko kuma je ka kai. Ka gane? Sai ka ga yaro ya zo sharan gida fa sai ka ga ya zo ya zuba.
Mm.
Ya kamata iyaye mata su sani cewa idan aka zo aka zuba wannan bolar, to ruwa ya ɗauke daga ƙofar gidan da aka zuba, amma mu sani cewa fa wani waje ruwan nan zai kai, wurin da zai kai kuma shi ma gidan wasu ne ko kuma unguwar wasu ne ko kuma watakila kuma hanya ce tsakiyar hanya.
Mm. Mm. Wataƙila ma hanya ce ta ruwa sai ya zo ya toshe kuma ruwan ya bi kan titi.
Ka fahimta?
Eh.
Su a nasu tunanin ai tun da an zuba a magudanan ruwa kawai ruwan nan zai tafi ne ya ta tafiya sai ya je bola sannan zai tsaya.
Mm. Zai ɗauka ya tafi da shi. Eh.
Ruwa ba shi da wannan. Shi in aka zuba wannan sharar, wallahi wani lokacin gaba ɗaya bai fi tafiyan da zai bai fi kilomita 1 ba zai tsaya, in ma ya yi nisa kenan.
Eh. Tattare shi zai yi. Mm.
Kuma in ya tashi ba irin kududdufi zai je ba, ba zai je kududdufi ba, zai tsaya ne a ƙofar gidan wani ko a unguwar wani ko kuma akan titi.
Mm. Na'am. Haka ne.
Kin ga wannan ke kin yi ƙoƙari ki abin nan ko kayi ƙoƙari, akwai maza ma masu irin wannan ɗabi'an, ko kayi ƙoƙari kai ka gyara muhallinka amma ka zalunci al'umma kuma, which is wannan is very ba shi da amfani.
Eh. Mm.
Saboda duk yau in ka ɗauko kai ko abu ka ɗauka ka ajiye akan hanya kana yarwa, wallahi in wani ya zo ce bai ji daɗi ba a zuciyar shi, sai Ubangiji ya saka mai.
Na'am. Eh, ka san wato wannan maganar da ka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ɗauke abin cutarwa daga hanya ma sadaka ne.
Sadaka ne.
To wanda ya kwashe shara daga kan hanya ya kai ta inda ya dace a killace ya yi sadaka.
Ya yi sadaka.
To ina kuma ga wanda shi kuma ɗaukowa ya zo ya zuba, ya samu zunubi.
To kaga yayi zunubi direct, fito kawai ka faɗi yayi zunubi, ya samu zunubi, ko ba haka ba?
Na'am.
So to gaskiya ya kamata a kamar yadda take magana yau, ya kamata a yi tarayya kuma ya kuma ya kamata sai a san cewa misali in fa aka zubar da wannan abun ba fa kawai tafiya yake ba, yana nan a wani waje ne, yana taruwa a wani waje.
Gaskiya ne. A yi tarayya wajen gyaran muhalli. Mm. Yana taruwa gaskiya ne.
Kamar yadda ta ƙara magana, kamar a irin in ka je garrukan da wanda za ga suna da duwatsu da waye da wanda za ga magudanar wajen extraction abin toilet ɗinsu misali, za ka ga suna tara abin nan, za ka ga sai dab da lokacin ruwan yayi sai ga su ma sun fito da shi.
Na'am. Haka ne.
Kaga which bai kamata ba, har gwara ma na bolan misali akan wannan.
Gaskiya.
Yauwa, so sai ka ga abun gaba ɗaya ya kasance a babu abin nan.
Mm.
Ok, so to shine wannan.
Na'am. To, Malam Dawud Hassan, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun taɓa, musamman mun yi magana akan irin gurɓacewar muhalli. Kamar yadda muka sani dai, gurɓacewar muhalli yana tattare da wasu abubuwa na cutarwa, wayanda waɗannan abubuwa na cutarwar sun haɗa da misali kwalara, irin wato kecewar lalacewar ciki ko kuma fitowar ƙuraje da wasu abubuwa da za su cutar da mutum, kuma uwa uba harkar wato yaɗuwar sauro a cikin al'umma wanda yanzu haka muna fama da shi, wanda kuma sakamakon fara saukar ruwa da aka samu da rashin samun feshi watakila daga wurin gwamnatoci da rashin wato mu kanmu tsaftace muhallinmu da muke, duka wannan ya taimaka wajen yaɗuwar irin waɗannan cututtuka.
Sauro.
Cikin daƙiƙa ɗaya, saboda wato mu ƙarƙare da wannan gaɓar, wane kira za ka yi ga al'umma da su kansu gwamnatoci don ganin cewa an gyara abin yadda ya kamata? Na'am.
To, a gurguje
Mm. Na'am.
gwamnati ya kamata ta tsaya tsayin daka wajen ba wa al'umma gudunmawan da ya kamata na gaggawa.
Eh. Mm. Mm.
Misali wajen feshin abin nan na maganin sauro dab da wannan lokacin damina, a yi feshi yauwa da ƙarshensa, da kuma ba da magani yanda misali tallafin magani misali, tunda idan cutan ya riga ya faru, ina ne abin nan?
Na'am. Mm. Mm. Wataƙila da ma cikinsa da ƙarshensa. Mm. Mm.
Asibiti, a nan ne za a nemi magani. So to gwamnati ya kamata ta kawo gudunmawa na me, na yanda za ta yi feshi, yanda za ta ba da magani na misali idan wannan annoba ya kasance, misali na lalacewar abin nan, gurɓacewan yanayi ga baki ɗaya.
Mm. Mm.
Duk wannan damuna yana kawo irin wannan abun nan ɗin. So to gwamnati ya kamata ta kalli wannan abun ta duba, ba wai saboda halinmu ba, a'a, saboda ita nauyin da Allah ya ɗora ma take da shi.
Mm. Mm.
To ya kamata sai ta kalli wannan ta duba Gwamnati ta duba da wannan abin, ta taimaka wa al'umma, ba wai dan halinmu ba, ta taimaka mana, kar ta kalli abin da muke yi. Gwamnati ta taimaka mana wajen provision na abubuwan da suka dace na gyaran muhalli na kuma magunguna da wanda ya kamata.
To Allah ya saka da Masu kallon mu da sauraron mu, mun ɗauko wannan shiri da zafi-zafi, amma kuma lokaci ya riga ya mana halin nasa, wanda dole za mu naɗe tabarmar wannan shiri.
Amin ya hayya qayyum.
Kafin mu rufe dai, muna ƙara kira ga al'umma da hukuma a sani cewa muhallinmu shine babban gurin da za mu more a lokacin da ya kyautatu idan muna rayuwa. Saboda haka mu yi tarayya wajen kyautata muhallinmu, mu kuma gyara muhallinmu yadda ya kamata. Matasa a sa hannu, a sa ƙarfi da ƙarfe wajen yin tarayya don gyaran muhalli, duba da muhimmancin muhalli. Kada mu yi wasa da muhallinmu, domin rigakafi ya fi magani, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa. Ana kuka da cututtuka da matsaloli, to akan yi ƙoƙarin magance waɗannan matsaloli ne kafin faruwarsu. Saboda haka wannan kira da aka yi ta ɓangaren wato waɗanda suka yi kira da shi kansa Malam Dawud Hassan wanda ya kasance tare da mu a wannan shiri tsawon awa ɗaya. Muna fatan dukkanin wannan kira ya isa zuwa ga kunnuwan waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi wanda ya kamata a ce sun ji. Kuma duka duka don nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin wannan tasha ta Afirka TV 3 a lokacin yan uwa da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, ni da na gabatar da wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani makon insha Allah.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.